Ɗaruruwan mutane ne suka halarci liyafar cin abincin da Honorable Abdulrahman Mai Nasara ya shirya a jihar Kano. A daren Asabar 16 ga watan Afrilu 2022, ɗimbin jama'a sun hallara a gidan matashin ɗan gwagwarmayar siyasar nan Honorable Alhaji Abdulrahman Mansur Salga Mai Nasara, inda suka gudanar da buɗe baki a matsayinsu na masu azumin watan Ramadana. Magoya bayan Abdulrahman Mai Nasara ne suka buƙaci a gudanar da taron domin nuna goyon baya da haɗin kai, kasancewarsa ɗaya daga cikin masu neman zama 'yan takarar Majalisar Wakilan Najeriya a matsayin wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Dala ta jihar Kano ƙarƙashin babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya. A yayin da jama'a ke tofa albarkacin bakinsu, wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka haɗa da Alhaji Sha'aibu Kaku, Barista Aminu da Alhaji Kabiru Ɗankurna sun nuna jin daɗinsa bisa gagarumin taron da aka shirya domin ciyar da al'umma.
Jama'a, alhamdulillahi, mun gode wa Allah da Allah ya haɗa mu a wannan waje, kuma da fatan alkhairi. Wannan kira da aka yi na a motsa a zo a sha ruwa, to alhamdulillahi an sha ruwa. Abinda muke kira da Allah a sha'anin harkar jam'iyya da takara, da Allah muna neman haɗin kai. Shi abin nan na Allah ne, a wajen Allah muke nema. Dan Allah dan Annabi, kada wani ya fito da fitina. Allah ya rubuta wanda duk ya rubuta, ya ba wanda ya bawa. Da Allah a jam'iyyar nan duk abubuwan da aka yi daidai gwargwado, duk da mu aka yi daidai gwargwado, kuma har muka zo yau ga mu yanzu. To da Allah do Annabi a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu goyon baya, Allah ka yarda da mu, Allah ka sa bayan mun ci zaɓe mu yi ayyukan da mutane za su yi farin ciki da shi. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Wato maganganu muna takaita su ne, ba ma so mu yi wani magana sai dai lokacinta ya zo. Domin Allah ya ji kan rai Malam Aminu Kano, tare muka zauna da shi, tare muka zo muka zauna da Sabo. Ice Sabo, ice bayan ka ci zaɓe, ice cin zaɓe ai wannan babu wannan an gama. Eh, ice bayan ka ci zaɓe za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To saboda haka mu yanzu wannan lokaci ba mu zo ba tukuna, za mu zo, za kuma a yi in Allah ya yarda. Amma abin da muke so, do Allah do Annaba, a haɗa kai, mu zama 'yan uwan juna. Duk wahalhalun nan da muka ta sha a jam'iyya muka jure, ya kamata ɗan jam'iyyar PDP ya zama PDP, kowa ɗan uwan juna ne. Allah ka ba mu haɗin kai, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu nasara. PDP!
Ainihin jigajigan wannan tafiya tamu ta ƙaramar hukumar mu ta Dala, muna roƙon Allah duk wanda ya zo nan wurin, Allah ka maida shi gidan shi lafiya. Allah kuma ka haɗa kawunan mu, Allah ka yi mana kariya, Allah ka ba mu nasara, Allah ka tsare mu, ka tsare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Allah muna roƙonka dan girman ka, dan zatinka, alfarman manzon Allah, alfarman wannan wata mai alfarma, Allah ka amince ka ba mu mai nasarar wannan kujera.
Manyan baƙin sun kuma jaddada goyon bayansu da haɗin kai ga Honorable Abdulrahman Mai Nasara, inda suka bayyana cewa su da ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Dala ta jihar Kano sun sha alwashin yin duk mai yiwuwa wajen ba da gudunmuwarsu da taya shi fafutukar neman takarar kujerar da yake nema ta Majalisar Wakilan Najeriya. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron, Honorable Abdulrahman Mai Nasara ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki tare da nuna jin daɗinsa bisa ziyarar buɗe bakin da al'ummar ƙaramar hukumar suka kai masa.
PDP! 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 Power! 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 To alhamdulillahi, na yi matuƙar farin ciki, na yi matuƙar farin ciki da ganin matasa da iyaye da 'yan uwa da abokanan arziki. Kuma alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Domin wannan shine babban farin ciki, ka gayyaci al'umma, ka ga al'umma sun zo zuwa gare ka, sun taya ka farin ciki, kuma a cikin irin wannan wata mai albarka. Abin da nake so da ku, kamar yadda iyaye da 'yan uwa da Da abokanan arziki suka ce ba abin da muke buƙata sai addu'a. Kuma addu'an nan da muke buƙata, lokaci ne da ya kamata mu yi addu'a, domin wata ne na addu'a. Sannan kullum abin da muke ƙara cewa, Allah ya dubi zuciyoyinmu, ya yi mana sakamako da abin da yake cikin zuciyarmu. Duk abin da ba shi da alkhairi a cikin tafiyar na, Allah kar ya kawo mana shi. Idan babu alkhairi a cikin zuciyata, kar Allah ya bani wannan mulkin. Wannan addu'a nake so Allah ya tabbatar min da ita. Kuma fatan mu, Allah ya kawo mana wanda zai warware mu duk gaba ɗayan mu shiga cikin ni'ima. Allah ya tabbatar mana da alkhairi a cikin Dala. Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin hukumar mu ta Dala. Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya maida kowa gidansa lafiya. Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Lokaci dai yana zuwa, matasa sun san me ake ciki. Eh, mu ba za mu ce komai ba, amma matasan sun sani, su za su yi yaƙi a cikin tafiyar. Allah ya mana jagora don girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mai Nasara ya kuma sha alwashin cewa idan Allah ya bashi nasarar lashe kujerar ta Majalisar Wakilan Najeriya, zai yi duk mai yiwuwa domin kawo al'ummar karamar hukumar Dala ta jihar Kano ci gaba mai ɗorewa.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Daga jihar Kano, Abdulrazak Ahmad Jibiya a Najeriya.